Duk mutumin da ya ce shi ɗan Qur'ani zalla ne, to yana cewa shi kafiri ne tsantsa. Wallahi tallahi malam, dan bai yiwuwa a fahimci Qur'ani shi kadai babu sunna, wallahi bai yiwuwa. Dole sai an gwama da sunnar manzo Allah. Hanya ta farko ta kai ƴan ƙalaƙato ga bango, domin Qur'ani ta hanyar isnadi ya zo mana. Da aka tambayi ɗan Qur'ani zalla ka ce mashi wace kira'a kake yi, in ya gaya ma kira'ar da yake yi da ruwaya da yake karanta Qur'ani da ita, to ko ya yadda ko bai yadda ba ya zama mabiyin sunnan manzon Allah, ya yi aiki da hadisi. Domin dole dan Qur'ani zalla zai ce maka yana karatu ne da ruwayar Warsh, ta hadisi kenan. Dan dole sai ya kawo isnadi, tunda Warsh ai maruwaici ne, duk wanda ake faɗa ruwayoyi ne suka samu wannan kira'ar a kansu. Da aka ko ya yadda ko bai yadda ba yana aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Qur'ani da yake karantawa da ruwayar da yake karantawa ta zo ne ta hanyar isnadi. Da aka dan kala kato ko dan Qur'ani zalla ko dan da ne, dole ne zai iya gaya maka ruwayar da yake karatun Alqur'ani da ita. In ko ya gaya maka ruwayar da yake karatun Qur'ani da ita, ya zama dan hadisi, ya da ko yaki ya bi hadisin manzon Allah bai sani ba, domin wannan kira'ar ai daga bakin annabi aka same ta. Ko an ce maka Warshu da Hafsu da Ibn Kathir wa'annan kira'o'in nasu ne? A'a, ba kira'o'in su ba ne, ruwaya su ce, ruwaya su ma suka yi. Mu da muka saba cewa qira'ar Warsh, qira'ar Hafs, a'a ruwaya ce ba qira'a bace. Wannan qira'a ruwaya ta yayo, ba wai shi ta kage ta ba. Allah sa kun gane. Yawwa, ruwaya shi ce, ya je daga malamin sa, malamin sa ya je daga malamin sa, malamin sa ya je daga malamin sa, aka dangane har zuwa ga sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su ne suka je daga annabi. Zaka qira'a ta annabi ce, zaka ce qira'ar annabi kai tsaye Warsh ce, Hafs ce, qira'a annabi ce, amma ruwayar ta Hafsu ce, ta Warsh ce. Kuna fahimtar wannan yan uwa? Duk abin da sunna ingantatta ta zo da shi, to shi ma ya shiga cikin bayanin da Qur'ani ya yi. Sunna ma ta tabbatar da sifofin Allah ga Allah, ta tabbatar da sunaye ga Allah. Sunna ita ce asali na biyu wanda ya wajaba a koma zuwa gare shi bayan littafin Allah mai girma da ɗaukaka. Qur'ani a matakin farko, sai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mataki na biyu. Allah ya ce idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, to kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah. Kaga a cikin wannan aya Allah ya gwama Qur'ani da sunna wuri ɗaya. Don haka ba zancen wani ya zo ya ce shi dan Qur'ani ne zalla, domin ba mutumin da ya isa ya fahimci Qur'ani zalla babu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan aya cikin dubban ayoyi ta gwama Alqur'ani da sunna, dan cewa da yayi fa in tanaza'tum, idan kuka yi jayayya fi shay'in a cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, kuma da shi zuwa ga Allah da manzo. Abin da ake nufi da koma ma Allah, a mai da shi zuwa ga Allah, shine koma ma littafin shi, shine Alqur'ani. Mayarwa kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wafati shine komawa zuwa ga sunnar shi. Kaga kenan ba a raba Qur'ani da sunna. Abinda kuma aka ce ma sunna a larabci ana nufin at-tariqatu, hanya. A bayanin malamai kuma shine duk abin da ya tisgo ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na magana ko aiki ko tabbatarwa. Sunna tana fasara Qur'ani. Ma'anar wannan tana bayyana ma'anonin Alqur'ani, tana kuma bayyana manufofin Alqur'ani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana ma mutane abin da aka saukar musu. Kaga ashe Qur'ani gundarin baki ne da bayanin shi, wato da fasarar shi. Allah ya ce mun saukar maka da Alqur'ani, shine azzikiru a nan, mun saukar maka da abun ambato, abun karatu, shine Alqur'ani, domin kai ma mutane bayanin abin da aka saukar musu. To Nahli ayata 44. Ita ma wannan aya ta bayyana abubuwa guda biyu. Abu na farko shine gundarin bakin Alqur'ani, shine azzikiru. Abu na biyu shine as-sunna, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, domin kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ashe Qur'ani baki ne da fasarar shi. Abin da muke karanta cikin Qur'ani wannan shine bakin Alqur'ani, gundarin bakin shi. Fasarar shi ita ce ma litubayyana. Kuma kowa ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ba Qur'ani kawai ya karanta ba, ya karanta Qur'ani da bayanin Qur'ani. Allah madauki sarki yana cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. Kaga yatlu, yana karanta musu ayoyin shi, shine gundarin bakin Alqur'ani. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Da haka Alqur'ani ba tsura shi ya zo ba, ya zo tare da bayanin shi. Bayanin ko shine sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Raba Alqur'ani da sunna fada ne da Alqur'ani, domin kowa ya sani Alqur'ani bai fassaruwa, bai Ganuwa sai da sunna. Allah ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Duk dubarunka baka iya fitar da adadin rako'in sallah daga cikin Alkur'ani, baka iya fitar da siffar sallar a cikin Alkur'ani, baka iya fitar da lokutan sallah kai tsaye a cikin Alkur'ani, sai dai a cikin ayoyi dunkulallu. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ka iya fadar lokaci kaza sallah kaza take fa lokacin da yake shiga, lokacin ta kuma yana fita a lokaci kaza, ba za ka iya wannan, dole sai ta hanyar sunna. Haka ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Baka iya bayanin azumi yadda yake sai dai ka gan shi a dunkule a cikin Alqur'ani, fassarar shi, bayanin shi yana cikin sunna. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Farkon azumi kenan, lokacin azumi da kare shi. Thumma atimmu siyama ila al-layl. Amma ya ake fara azumi, ya ake yin shi, ya ake kare shi, baka ya fahimta wannan ta hanyar Alqur'ani sai ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga bayanin menene ma azumin, kutiba alaikumus siyam, me siyam, iyakarka ka fassara siyam da ma'anar shi ta larabci, amma ba za ka iya fassara as-siyamu da ma'anar shi ta shari'a ba matuƙar maka yi imani da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka abun yake ga wa'atu zakata, ya ake fitar da zakka, me ake fitar ma zakka, yaushe ake fitar da ita, me ake fitarwa, duk wannan bai bayyana ta tsabar tsoron Alqur'ani, dole sai ta hanyar sunna, domin take bayyana Qur'ani, take fassara shi. Haka cewar Allah madaukakin sarki, walillahi ala nasi hajjul bait man istata ilayhi sabila. Aikin hajji, ina ma za a je ayi aikin hajji, a ina ɗakin Allah yake da Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, ina baitul atiq yake da ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Ba ka san Safa da Marwa ba ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka gane mash'arul haram, Muzdalifa kenan, sai ta hanyar sunna. Baka san ayyamul ma'dudatu ba sai ta hanyar sunna. In ka ɗauki Qur'ani, surar Alqur'ani, ba za ka gane ayyamul ma'dudat ba, balle har ka san kwanakin jifa Allah ke nufi, sai ka dawo sunna. Haka lamarin yake ga matsala aure, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Ya aure ake aure har mace ta halatta ga namiji, ba za ka iya gane wannan ba ba tare da sunna ba. Haka kasuwanci, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Me bai'u, me riba, duk wa'annan ba su bayyana sai ta hanyar sunna. Al-mudayana, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubu. Ya mudayana take, dole sai ta hanyar sunna. Sunna kuma tana bayyana Qur'ani bayan ta fassara shi, ta fayyace shi, ta kuma bayyana abin da Allah ke nufi a cikin shi. Tana fayyace dunkulallun abubuwa a cikin Alqur'ani, kamar sallah. A cikin Qur'ani Allah ya ce ayi sallah, Allah ya yabi masu sallah, ya faɗi sakamakon su, ya kace ma waɗanda ba su sallah, ya faɗi azabar su, ya faɗi lokutan sallah, amma a dunkule. A sunna za ka samu bayani daki daki, da azumi kamar da muka ji, da aikin hajji, da kuma zakka. Duk wa'annan sun zo a dunkule a cikin Alkur'ani. Sunna ce ta fayyace su, ta yi bayanin su daki daki, har aka san yadda Allah ke so a yi su. Da sauran hukunce hukunce, yan ɗauki wanka, Allah ya ce mu yi wanka, wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna janaba ku yi wanka. Ya za a yi wanka? Baka iya ganewa in ka bi tsuran Alkur'ani sai ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, taimama ya ake yin ta in ba a samu ruwa ba? Baka iya gane da ake taimama sai ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata da suke yin jinin al'ada, baka iya gane me haila sai ta hanyar sunnar Manzon Allah. I'tizalun nisa ya ake yin shi da Allah ya ce a nisanci mata suna haila? Na farko me hailar? Baka iya samun ansa cikin Alkur'ani. Ya ake nisantar mata idan suna al'ada? Baka iya gane wannan da tsurar Alkur'ani, sai ka zo sunna cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta yatahurna, har sai sun yi tsalki. Ya tsarkin yake? Wanda tsarki Allah ke nufi? Shin tsalki yankewar jinin, in ka yarda da jini shine haila, yankewarsa shine tsalkin, koko yin wanka da ruwa, koko yin taimama? Dan duk kalmar tsalki tana ɗaukar wa'annan. To amma Allah me yake nufi da hatta yatahurna, sai sun yi tsalki? Wala junuban da Allah ya ce a cikin Qur'ani, me ma'anar junub? Me ma'anar junub? Ba ka iya gane wannan sai a cikin sunna da galibin hukunce hukuncen shari'a ga sunan da yawa. Akwai rahanu bayan bai'u, fa in lam tajidu katiban farihanu maqbuda. Me rahan? Baka iya bayanin me rahan da tsuran Alqur'ani, dole sai ka gwama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka dawo wajen abubuwan da Allah ya hana, Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Me fawahish? Ma zahara minha wa ma batan. Baka iya gane wannan sai ta hanyar sunna. Wala taqrabu zina, me ma'anar wala taqrabu zina? Baka iya gane wannan da tsuran Alqur'ani, sai ka koma sunna. Wala taqrabu.
Malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Me ma'ana ka kusanci dukiyar maraya? Zaka iya gane wannan sai ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abun yake wajen abin da ya shafi haya. Inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin. Ya ake haya? Ya ake ɗaukar haya? Menene hukunce hukuncen haya? Duk wani na cikin hukunce hukuncen shari'a wanda ta hanyar tsoron alqur'ani ba za ka iya fahimta su ba sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo magana kan jihadi. Ya ayyuhan nabiyyu hardil mu'minina 'ala al-qital. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna. Me jihadi? Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Ya wannan ciniki ya kullu, ya ake kulla shi, ya kasance? Dole sai ta hanyar sunna. In ka dawo hulɗa tsakankanin musulmi da kafirai, ga hukunce hukuncen nan a cikin alkur'ani, amma baka iya fitar da su daki daki ta hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Da ake wannan hulɗa da kafirai. Wa in ahadun minal mushrikeena istajarak fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Ya jiwar yake, ya jiwar yake, me hukunce hukuncen jiwar? Abubuwan ga sunan da yawa ɓangaren hukunce hukuncen shari'a waɗanda suke zuwa a dunkule a cikin alkur'ani. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take fayyace duk waɗannan abubuwan da muka ambata. In ka dawo matsalolin tarihi, baka iya fahimtar ayoyin da suka ƙunshi magana kan tarihi mutukar baka gwama su da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mu dan koma kaɗan a wajen jihadi. Allah ya ambaci Badar cikin Alkur'ani. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira. Al mawatin kathira ɗin nan da wannan wuri da wannan wuri da wannan wuri ne. Wa yawm Hunain id a'jabatkum katharatukum falan tughni ankum shay'a. Ina ne Hunain? Yaushe aka yaƙin Hunain? Ya faru? Da wannan aya baka iya bayani mutukar baka dawo ma sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Inna fatahna laka fatahan mubina. Wani fatahu ne? Idza jaa nasrullahi wal fath. Shi ma wannan wani fatahu ne? Duk ba za ka iya bayanin wa'annan. Ka dawo akan Uhudu, ka ga yadda Allah ya maganar Uhudu a cikin Alkur'ani tun daga fitar manzon Allah, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ada lil qital. Ya bayanin wannan yake? Akan wani yaki ne wannan aya ta sauka? Ba dan kala kato, ba wani dan tatsi ne ya isa ya fassara maka wannan. Haka al-ahzab, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun. Yi mana bayanin junud ɗin nan, junud ɗin nan da Allah ya faɗa baka iyawa. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Yi mana bayanin qital din ya yake, ya lamarin shi ya kasance. Ka dawo ɓangaren bayani game da matayen manzon Allah, da wa da wace, ya aka yi auren. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Al azwaj ɗin nan da wace da wace da wace da wace ne? Kana cewa Aisha ko ka fara da Khadija, Sauda, Aisha, ka dawo sunna. Dan baka isa ka gaya mana matan manzon Allah ba da sunayensu ta hanyar tsuran Alqur'ani babu sunna. Ka ku abun kunya ne a ce kai baka san matan manzon Allah ba. Sabon annabi da wa da wa ne? Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Suwaye muhajiruna? Suwaye al ansar? Laqad radiyallahu anil mu'minin. Suwane ne? Baka iya bayani sai ta hanyar sunna. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Yi mana bayanin wannan da tsuran Qur'ani. Wallahi ba za ka iya, sai ka dawo mu sunna. Sannan kuma ita sunna tana nuni zuwa ga abin da Qur'ani ya nuni zuwa gare shi. Wato babu cin karo tsakanin Alqur'ani da sunna. A duk lokacin da ko kaga cin karo, to ɗayan biyu ya haifar maka da ganin haka, ko dai jahilcinka ko mummunar manufarka. Amma babu cin karo tsakanin Qur'ani da hadisi. Sannan sunna tana faɗar abin da Qur'ani ya faɗa, shine ta'abiri, ta fassara, ta bayyana, ta fito da abubuwan da suka zo a dunkule a cikin Alqur'ani. Dan haka sunna sai ta zama ta yi muwafaka da Qur'ani. Dan haka babu cin karo tsakanin Qur'ani da sunna. Dan duk iya larabcinka baka iya gane abin da Allah ke nufi. In ko kace zaka dogara da larabci, domin yana cikin abin da ke yaudarar ƴan kalakato, ƴan Qur'ani zalla. Wai sai ya ga mutum ya shiga larabci, dan na aka kai su gaban go suka gano ba su da hujja, ba su da dalili. Lalle Qur'ani bai fasaruwa sai ta hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka bi wata sabuwar hanya, sai suka fara koyan nahwu, suka shiga lugha, suna karatun littattafan lugha. Da ka kawo aya sai su dubi ma'anarta da larabci, sai su fassara ta da larabci. Wannan kuma bai isa, domin da larabci na isa a iya fahimtar alkur'ani da shi, da ba buƙatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wani bayani, tunda ya zo lokacin da larabawa suke fusaha'u bulagha, larabawa wanda suke larabci irin na alkur'ani, ba wani abu da ya shiga cikin yaran su, suna larabci mai kyau a lokacin Qur'ani ya sauka. Amma so nawa Qur'ani ya sauka sabai suka nemi bayanin manzon Allah? Ya fi a ƙirga. Yanzu ka ɗauki sallah da ma'anar ta larabci.
Addu'a take nufi, wa aqimu salata wa aqimu du'a, as-salatu du'a, amma ba ita ba addu'a Allah ke nufi ba a nan. Dan kaga can Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Kalmar wa salli alaihim tana daidai da wa aqimu salata? Ba su daidai. Waccan wa salli alaihim amanar ta luga, amanar wa aqimu salata amanarta ta shari'a. Da haka duk yadda ka iya larabci, duk yadda ka san luga, in kai ne siba waihin zamaninka, wallahi baka iya fasara Qur'ani babu sunna. Sai dai ka taban kaura, kai ta shirme, ka kafirce ma alqur'ani dan cewa baka yadda da komai ba sai alqur'ani. Kun san wannan kafirci ne? Duk mutumin da ya ce shi dan Qur'ani zalla ne, to yana cewa shi kafiri ne tsantsa. Wallahi tallahi malam, dan bai yiwuwa a fahimci Qur'ani shi kadai babu sunna, wallahi bai yiwuwa. Dole sai an gwama da sunnar manzo Allah kamar yadda misalai suka gabata. Shi yasa yanzu da zaka ce ba ƴan kalakato dan Qur'ani zalla ko dan tatsine, in ka ce me aqidar ka game da Allah, wallahi bai yi maka bayani. Me aqidar ka game da mala'iku? Me aqidar ka game da littattafan da Allah ya saukar? Me aqidar ka game da manzanni? Me aqidar ka game da ranar tashin alkiyama? Me aqidar ka game da kaddara? Me kaddar? Wallahi bai sani ba. Shi yasa za ka gansu a rarrabe, ko a wajen sallah, sallar su ba iri guda bace. A wajen arwallar su, arwallar su ba iri guda bace, ba kuma irin ta musulmi bace. Sallar su ba irin ta musulmi bace. Tsakankanin su kuma akwai saɓani mai yawa, akwai bambance bambance masu yawa a tsakankanin su ma. Dan ba su da mashaya ɗaya, kowa abin da ya ga dama yake faɗa, kowa abin da ya ga dama yake fahimta, kowa abin da ya ga dama yake yi. Da haka za ka gansu mata shashtiti. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da shi mai girma da ɗaukaka na hadisai ingantattu wanda ma'abuta ilimi suka karɓe su hannu bibbiyu saboda tabbatuwarsu da cewa ingantattu ne, manzon Allah kuma ya faɗe su. To ya wajaba imani da su haka kamar yadda muka yi imani da ayoyin Alkur'ani, kamar yadda ya wajaba a yi imani da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi a cikin Alkur'ani mai girma, to haka ma ya wajaba a yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ubangijin shi ya siffanta shi da cewarsa wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci daga son zuciya, in huwa illa wahyun yuha, shi kawai furucinsa ba komai ba ne face wahayi ne da ake masa. Suratul Najm aya ta 3 zuwa ta 4. Sunnar da manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar, to wahayi ne daga Allah. Kamar yadda Qur'ani yake wahayi daga Allah, sunna ita ma wahayi ce daga Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allahu akbar. Sai ka rasa wai yan tatsi ne ko yan kalakato ya suke fasara irin wannan aya. Gashi Allah ya ce wa anzalallahu alayka, Allah ya saukar akan ka alkitaba wal hikmata. Dan girman Allah, yan Qur'ani zalla, wannan abu guda ne ko abu biyu ne? Yan Qur'ani zalla, wannan aya da Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, abu ɗaya ambata ko abu biyu? Duk mai hankali, duk mai karanta alqur'ani, wanda ya san alqur'ani ya san ba abu ɗaya ba ne aka ambata ana. Wa anzalallahu alaykal kitab, Allah ya saukar maka da littafi ɗaya kenan, wal hikmata biyu kenan. Ashe bayan kitabu wanda shine alqur'an, a lokaci ɗaya kuma akwai alhikma, ita ce as-sunna, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi da ya zo da ambaton shi ya zo a cikin wannan aya shine alqur'ani. Wal hikma, ita kuma hikima hiya sunna, ita ce sunna. Dan haka ya wajaba yin imani da abin da ya zo a cikin sunna, musamman a babin aqida. Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku hannu. Abin da kawai zaka ji wajen yan kalakato ko yan Qur'ani zalla wajen fasara wannan aya, sai su koma masiyakin ayar. Ai wannan aya ta sauka ne akan fai'u. In ayar ta sauka akan fai'u, fai'u ne kadai manzo Allah ta da shi? Ha, ba na ansa. Fai'u ne kadai manzo Allah ta da shi? Ashe wa ma atakumur rasulu bata tsaya akan fai'u ba, ta ƙunshi dukkanin abin da manzo Allah ya taho da shi. Ai shi yasa Abdullah bin Mas'ud ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'ani mata da ke karin gashi da wanda ke mata karin. Sai wata mata ta zo tace ita kam ta karanta Qur'ani daga bangon farko har zuwa bangon ƙarshe, wato daga Fatiha har Nasi. Tace ita bata ga wata aya da ta faɗi haka ba. Yace kin ku karanta Qur'ani? Tace ƙwarai. Bata gani ba? Tace bata gani ba. Yace bata ga cewar Allah wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu ba? Tace na gani. Tace to wannan yana cikin abin da manzo Allah ta mana da shi. Ya zo mana da bayanin cewa Allah ya la'ani mace mai ƙarin gashi da wanda ke mata ƙarin gashi. Shikenan. Dan haka wa ma atakumur rasulu bata keɓanci fai'u ba, duk da ta zo cikin siyakin magana akan fai'u, ba ko fai'u ba ne kadai manzo Allah ya taho da shi. Allah kuma ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi fa Wa ma nahakum anhu fantahu. Sai dai ku sani jama'a, ba duk wanda ya kawo mana hadisi kawai za mu karɓa ido a rufe ba. Dole sai an tabbatar da wannan hadisi annabi ne ya faɗe shi, kuma Allah madaukakin sarki ya share fagen gane wannan hanya. Duk abin da manzo Allah ya faɗa, Allah ya tsare maganganunsa. Shi yasa malamai suka ce da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, suka ce azzikiru alkitabu was sunna, shine azzikiru a cikin wannan aya. Lalle mu muka saukar da azzikiru alqur'ani da sunna, wa inna lahu lahafizun, ko mu ne za mu kare shi. Mun taɓa raddi a nan ga 'yan qur'ani turashi wanda aka fi sani ƙasar nan da 'yan tatsini, 'yan ƙalaƙato, kuma gashi a wannan lokaci saboda social media sun samu bakin magana. Dan social media zaka tara mutanen ka ne daga kai sai su, ka dinga zazzara ido kana maganganun da kaga dama, dan ɗaliban ka ne ko ra'ayin ku ɗaya da su, ko ka shiga ɗaki ka aje kyamara gaban ka, ka faɗi duk abin da kaga dama, cikin ɗan lokaci a yaɗa maka duk a ganka ko ina a duniya. Shi yasa ta ganin malamai da ɗalibai suna ta ƙalubalantar 'yan ƙur'ani zalla, ya su fito a tattauna da su.